Completed the required education and training in public health.
Having successfully completed the required education and training in public health,
Do solemnly affirm that
do solemnly affirm that
I will uphold the dignity,
I will uphold the dignity,
honor and ethics
honor and ethics
of the public health profession in all my conduct and service.
Of the public health profession in all my conduct and service.
Kwalejin Lafiya da Kimiyya ta Dakfon da ke Makera a jihar Kaduna ta gudanar da bikin rantsarwa tare da shan rantsuwa na karɓar sabbin ɗalibai da kuma bikin ɗaukar alkawari ga ɗaliban suka kammala karatunsu a wani biki mai ƙayatarwa da ya samu halartar manyan baƙi da ɗalibai da kuma iyalai daban-daban. Da yake jawabi a wajen bikin, shugaban kwalejin, Malam Nura S. Khalid, ya bayyana nasarori da kuma ci gaban da makarantar ta samu, inda ya bayyana bikin a matsayin wani babban mataki na ci gaba a tafiyar da makarantar wajen samar da ingantaccen ilimi da kuma horar da ƙwararru a fannin lafiya.
Akwai abubuwa da muka yi sosai wanda muka samu wancan lokacin, muka sami suna trained bed attendants. Idan muka tashi coalition muke zuwa, akwai pharmacy, akwai medical lab, akwai kuma medical doctors, akwai CHEW, akwai kuma other public health and then other practitioners. Haka muke zuwa coalition, mu je garin mu ba su adequate knowledge akan wannan. Kuma yana cikin standard na WHO da ta ce idan kana son ka canza mutane, hanyar da za ka canza su shine hanya ɗaya: to equip people with skills and knowledge in order to become competent to solve their own problems. Duk lokacin da mutum ba shi da ilimi, ko me za ka gaya ne, wannan traditional belief din yana jikin shi. Amma idan ka koya mai matsala kaza, da kanshi zai je asibiti. Shi yasa asibiti akwai health education. So wayannan abubuwan suna ɗaya daga cikin abin da ya sa muka yi wannan. Bayan mun gama da Kaduna, Malam Nasiru ya ba mu dama mun je Kafanchan. Do a Kafanchan mun samu damuwa da yawa, amma Allah ya taimake mu, da yawa sun kuma sun gane kuma suna visiting asibiti. Kuma wannan program ɗin da muka yi, muna partners ne da Red Cross, muna partners da UNICEF, muna partners da wajen da lokacin da aka yi PACMA project, muna partner da su, muna partners da wajen NGO kusan guda biyar. Kuma dama can ana yin wayannan abubuwan. So amma a community da yawa ba sa yadda. Kuma a wancan lokacin idan muka je program ɗin, so ɗaya ake yi. Duka wani yana, ina gaya muku, yana ɗaya daga cikin ribar da muka samu a kan wannan harkar. Allah ya sa muka je Niger, Allah ya sa muka je Abuja. Kuma a kowane local government sai mun je mun zauna, kama daga chairman, kama daga chairman da other cabinet ɗin shi, sai mun zauna, sun fahimci wannan program ɗin, sun fahimci abin da za mu yi, kafin idan sun yadda za a yi, su da kansu za su yi mana facilitating ways.
Ya kuma shawarci ɗaliban da su kasance masu ladabi, jajircewa da kuma riƙon amana. Ɗaya daga cikin ɗaliban mata wadda ta yi jawabi a madadin takwarorinta mata ta gode wa shugabannin makarantar da kuma malamai bisa kulawa da goyon bayan da suka ba su, tare da alkawarin cewa za su kiyaye martaba da kuma ƙa'idojin makarantar, musamman a fannin aikace-aikace na lafiya. Bikin dai ya ƙunshi rawar gargajiya masu ƙayatarwa waɗanda suka ƙara wa bikin armashi tare da nuna al'ada da kuma gargajiya. Ɗaya daga cikin manyan abubuwan da suka ja hankali a bikin shine bayar da lambobin yabo ga wasu fitattun mutane domin girmamawa da kuma gudunmawar da suka bayar, musamman a fannin bunƙasa ilimi da kuma ci gaban al'umma. Haka kuma an baiwa ɗalibai takardun shaidan kammala karatukan nasu bayan da suka gudanar da shan rantsuwa tare da shan rantsuwar aiki domin tunkarar fannin lafiya, wanda ke nuna wani muhimmin mataki ne a tafiyar tasu ta fannin ilimin lafiya. Daga jihar Kaduna, Yusuf Jibril Zizo.